Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma na ƙasar Nijar, da fatar kowa da kowa yana lafiya. To masha Allah. Da Allah ina son Nijar ta gane cewar akwai abubuwan da ake gudanar su a cikin jihar Tawa, wa'anda ya kamata gwamnati ta yi sauri ta dakantar da su. Nan cikin Agulum ne jihar Tawa. Sunan garin da an kai wannan abin Agulum. Kuma nan da Allah ku duba mana ku gani. Nan akwai gonar da take da hatsi cikin wanga karkara da ake tahe ana biye da wa'anga makiyaya ko kuma a'a. Kenan kira muke ga shugabanni na ƙasa da kuma shugabanni na jihohi, don Allah don annabi da mayar su sa ido daga cikin wannan lamari, da kuma duk wa'ansu da ke cikin region Kintawa. Wanga abu da ake ringa yi abu ne wanda ana tunzura wa'ansu domin su koma an ta'adda. Yau wanga abu da ake ringa yi kawar ana nuna ma mutane hayya ta koma ta'addanci, ko kuma ana nuna ma mutane cewar akwai wata kabila wadda an katsana. Wannan kabila kuma idan aka yi amfani da ita ɓangaren ta'addanci, raida za ta yi, sabida an nuna mata cewar ita ba an Nijar ba ce. Kuma wanga abu da ake ringa yi abu ne na gwamnati ya kamata ta shiga tsakanin talakawa. Sabida wanga abu ne wanda ya kasance cewar cikin shi ne ake samar da ta'addanci, kuma cikin shi ne ake samar da wata kabila ta hinjire sai ta nuna cewar ita ba a yi mata adalci ba, bari ta samu makanta adalci, alhalin ba haka, hakan ba daidai ba ne. Adalci gwamnati ne yake sasanta talakawa, kuma tsakanin makiyaya da manoma tun azal ma akwai ƙiyayya, amma gaskiya ba ta kai hakan ba. Fi sabilillahi. Yanzu dai ga wani bidiyo nan, yau ana biye da makiyaya yadda kuka san kawar ni ma zance ma. Yanzu dai gashi nan wanga abu ya dace da a yi ma makiyayi shi cikin ƙasar Nijar ko kuma a'a. Ya dace da cewar gwamnati tana ganin hakan ta yi shiru ko kuma a'a. Souveraineté fa an ka ce, kuma souveraineté bai akan kabila guda yake ba ko kuma biyu. Muna kira ga gwamnatinmu da Allah dan annabi, akwai wa'ansu jihohi da kuma wa'ansu garuruwa wa'anda suna son su haifan mana ta'addancin da ba mu da. Mu muna fama da an ta'adda wanda ke shigowa cikin gida, kenan ga a samar da na cikin gida. Kenan akwai ɗaiɗaikun hillani wa'anda suna cikin ta'addanci, muna buƙatar su dawo a zamna da su. Alhalin suna ganin an uwansu ana yi musu wanga aiki, kenan ba za su taɓa dawowa ba. Cikin ‘yan uwansu ma sai dai su rinjaye su, sai dai ya kasance an ta'adda su ƙaru ba wai su ragu ba. Kuma yau hillani suna da yawa Nijar. Wanga abu da ake yi abu ne wanda gaskiya fi sabilillah gwamnati ta tashi tsaye. Tsaro na cikin iyakoki yana da amfani sosai, amma a shiga tsaro na cikin gida. Muna kira ga minista na cikin gida Tumba, ya kamata ya kasance ya yi magana saboda wanga rashin shi. Tsaro na cikin gida ba hanya mai kawai ke son tsaro ba, ko kuma Tillabéri ko kuma Difa da sauran wa'annan wurare da ke kusa ga bariki. A dawo ƙauye. Ƙauyen nan akwai sauran gyara gare ta, kuma ƙauyen nan akwai abin da ta kaso na fahimta. Ya kamata a koma ƙauye a fahimtar da su menene abin da ya kamata a yi a zamna lafiya. Saboda yau nan dai in kun kai la'akari za ka ga kawar an bi mutanen da gaskiya fi sabilillahi irin haka in tana kasancewa akwai matsala. Nan daji ne, babu iko tare da wa'anga mutane. Kuma gari gaba ɗai ya bi kusan mutum takwas ko kuma 10. Kowane cikinsu wa'anda ke biye da su, daga mai adda sai mai icce sai mai dai wani makamin da shi da kankan shi bugawa zai yi. Wa'ansu na ga ku buga, wa'ansu na bugawa. Kenan don haka doka dai na tabbatar da cewar bata ce ko mutum ya maka ɓanna ba ka kashe shi.
Abin da ya kamata a yi, ka kai shi ga gwamnati ta hukunta shi, saboda ita ce da haƙƙin hukunci, kuma ita ce hukunci ya rataya a wuyanta. Kenan idan mutane na ɗaukar hukunci ga hannuwansu, to fa abu ya lalace.
To Allah ya kyauta, Allah kuma ya sa mu dace, Allah ya tsare mu, ya ƙara tsare mu, ya kiyaye mu da dukkan wani rikici da zai kunno kai a jamhuriyar Nijar. Masu sauraro dai wannan kira ne na ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya Abdullah Thomas mai ƙoƙari akan dukkan wasu al'amura da ya ga suna neman su wuce gona da iri, yana ƙoƙarin kira ga gwamnati. Ala ayyi halin dai dama wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV mun gina ta ne domin kiraye-kiraye da gwamnati da kuma dukkan wani abin da ya kamata a yi a hukumance da kuma abin da bai kamata a yi ba, domin a gudu tare a tsira tare. To a yau dai wannan kira ne daga jihar Tawa wanda wasu al'amura suke neman fara wakana kamar yadda kuka gani dai a bidiyon tun a fari. Wasu al'amura ne dai tsakanin manoma da makiyaya, wasu al'amura ke neman kunno kai a jamhuriyar Nijar a jihar Tawan. To al'amura dai da kuke gani dai tun a fari tun ana raina su suke girma da kaɗan-kaɗan. To karmi wasa da irin wannan al'amura, kira muke da gwamnati da a tashi tsaye a yi bincike haikan akan wannan takaitaccen bidiyon da ya bulla a jihar Tawan, domin a tashi tsaye a duba a gani me ya kamata a yi, al'amarin ya yake, ya kuma ya kamata a shawo kan matsalar, domin ita matsala da kaɗan take girmama. Al'amarin jamhuriyar Nijar dai a koda yaushe sai dai hamdala da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, domin gwamnatin CNSP da jami'an tsaron gwamnatin ƙoƙari suke ba dare ba rana. A don haka dai muke ƙara kira da a ƙara ci gaba da ruɓanya ƙoƙari, domin mun san masu ƙoƙarin ne, kuma za a kula, za a lura, za a gane. Muna jinjina ga Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani tare da fatan nasara ga jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa mana, ya ƙara tsare mu, ya kuma ƙara kare mu daga sharrin masu sharri da kuma makircin masu makirci da kuma dukkan wasu fitintunu masu kaiwa su komo. Masu sauraro, da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.